Bon, la famille, a gurguje yana son yi magana saboda na yi karo da wani video inda Tonton Tumba ya yi magana. Ciye, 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 ciye. C'est pas bon du tout. Tonton Tumba ya magana. Wato la famille, ina ganin izza, ina ganin isa, ina ganin gwada kamar na kai. Wuya na kai yanka, ban taɓa ganin irin na Tonton Tumba ba. Yadda yake magana da confidence, yadda yake magana da irin duk wani wanda yake jin ya isa ya zo gane. Abin da yake faɗa haka ne. La famille, kwanan baya ba ku manta ba, iko su Turawa sun yi ƙoƙarin cewa za su son shi Bazoum ta ƙarfin to ga hannun mai ikon Nijar. Inda na yi magana akan raddin da shugaban ƙasa Traore ya musu. Wannan video ya karɓu, mutane kuma su cece kuce a kai shi. Raddin da shugaban ƙasa Traore ya yi, inda yake cewa wai shin shi Bazoum ɗan Nijar ne ko kuma a mutum ne wanda Turawa suka turo. Raddin shi ya tada ma hankalin Turawa, raddin shi ya tada wa mutane, ya ja hankalin mutane sosai. To na Tumba shi kuma wani salo na ɗauka gaba ɗaya, shi nashi kankat ne. En tout cas, raddin da Tumba ya yi, ko in ce Tonton Tumba ya yi, ku saurare shi dan ba ni ne na ce ba. Tonton Tumba shi ne ya ce, kuma ya faɗi da babban murya. Saboda haka nan ku saurare shi.
On ne peut pas, dans de telles circonstances, dire qu'il va falloir venir attaquer le Niger et replacer le président. Militairement, on sait que c'est pas possible.
Ya ce bai yiwuwa a ce a zo a yi taken Niger da ƙarfin soji. Ya ce ba ta yiwuwa. Ƙarfin soji inda shi ne za a yi utiliser a zo a amshi Bazoum, ya ce ba ta yiwuwa. Saboda haka nan mu saurare shi gaba.
C'est du domaine du fantasme. Quand nous savons dans quelles conditions se trouve le président et qu'aujourd'hui,
Ya ce ha, wannan kamar maliki ne. Kamar maliki ne abin da suke faɗi, kuma kowa ya san cikin halin da Bazoum yake ciki yanzu. Saboda haka nan yau a ce, ku saurare shi.
Je ne sais pas si cette technologie existe pour pouvoir venir chercher le président Bazoum.
Yau a ce akwai wata technology, ya zan kira technology, kama abin da za a sa a yi capture a san ina ne Bazoum yake, bai har a zo a amshe shi hannunsu. Ya ce bai san ba akwai wannan technology. Wannan technology shi ma ya ce babu shi. Saurare shi.
Nous le disons haut et fort, à une seule condition. Si on force, peut-être c'est son cadavre qu'il faut chercher.
Ya ce muna haɗi da babban murya. Da babban murya. In aka yi force aka ce za a amshi Bazoum hannunsu. Ya ce, Tonton Tumba ne ce ba, ba ni na ce ba. Ya ce sai dai a zo a ɗauki gawar shi. Ku saurare shi.
Si tel est l'objectif, peut-être que l'attaque pourrait être justifiée.
In kuma shi ne kawai mafita, to ga hili ga doki. Mu ji yaro ya ce ga hili ga doki wurin suka babu. Saboda haka nan la famille, saurare shi.
Si c'est pas le cas, je ne vois pas dans quelles conditions on pourrait revenir essayer de replacer le président Bazoum en selle.
In ba da ta wannan hanya ba, bai taɓa gani, kamar bai ganin ya za a yi a ce a dawo da Bazoum bisa ga mulki. It's impossible. Saurare shi.
Donc, nous appelons à ce qu'on peut pas dans de telles
Donc la famille, en tout cas, wanga video na 'yan ƙasa ne. Wannan video na so mu yi magana akan shi. Me kuke gani? Kun ga yadda Tonton Tumba yake magana yana, eh! Iko, iko, ka ji tsoron iko. La haula wala quwwata illa billah aliyul azim. Allah Ubangiji ya ba mu dama mu yi ma ikon mu biyayya. Ka sa duk wanda yake ƙoƙarin ya ga ya kare ma Niger mutuncin ta, ka kare mai mutuncin shi. Duka na annabi ya ce mini amin. Wannan video na ɗan Niger ne, na ɗan kishin ƙasa ne. A yi ƙoƙari a bari duniya ta ji abin da Tonton Tumba ya ce. A bari ta ji abin da Tonton Tumba ya ce. Star Boy daga Germany. Video minimum kai ma mutum 50 sharing saboda su gani Tonton Tumba ya yi raddi akan Turawan da suka ce za su samu shi Bazoum ta hannunsu da ƙarfin tuwo. Ya ce abu ne wanda bai yiwuwa. Asite, asite, asite. Yawwa. Star Boy daga Germany, na barka da wannan. Bam!
Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci.
Hanya mai lamba ta 1 tsakanin Damagaram da Maraɗi. Jiya ranar 22 ga wannan wata, a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Lamin Abdurrahman da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da Ministan Équipement da Infrastructure Salisu Muhammad Salisu. An ci gaba da tattaunawa inda aka ɗauki ƙuduri na ganin gyara wannan hanyar mai lamba ta 1 ta tsakanin Damagaram da Maraɗi. Lalle yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke kira ko da yaushe. To yanzu da muke cikin refondation, idan za a yi su, a yi su yadda ba za a sake dawowa kansu ba har nan zuwa wata shekara 20 a gaba. Sannan kuma ya zamanto tabbas irin waɗannan manya-manyan ayyuka waɗanda ke cin maƙudan kuɗi ya zamanto entreprise ɗin ƙasa suke yi, amma su nemo injiniyoyi na gari. Idan kuna bibiyan yanar gizo-gizo, kuna ganin abubuwan da suke wakana a ƙarƙashin jagorancin wannan minista wanda baya gajiya da ganin an yi ƙoƙarin an gyara duk wata hanya wadda take ci ma mutane tuwo a ƙwarya. Waɗannan abubuwan su ne waɗanda suka sa mu muke ganin a matsayinmu na matasa, lalle duk yadda za ka zo ka ɓata muna wannan shugabannin, to kana ƙasa har yanzu baka kai wannan lokaci ba, saboda a tamu fahimta sun zo a wani lokaci wanda yake da wuya al'amari, sun kai abubuwan da waɗanda suka zauna a wannan ikon a shekara 60 ba su yi ba. Don haka ba za mu yi ma Allah butulci ba, ya ba mu mutane waɗanda muke buƙata, waɗanda muke so, kamar yadda ya taɓa ba mu waɗansu mazaje a wani lokaci muka kasa yin godiya ga Allah, muka yi butulci. Ina magana da wa Ibrahim Bare Mai Nasara, a lokacin da ya yi ƙoƙarin ganin ba ma Nijar ɗaya ba, Afirka gaba ɗaya ta haɗa kanta da shi da marigayi Muammar Gaddafi, sai aka samu waɗansu matsiyata daga cikin gida aka haɗa kai da su aka kashe mana shi. Haka aka yi ma Baba Tanja a lokacin da ya hiddo wannan fetur. Abin da ke sa muna cewa yana a kabari amma ya ceci ƙasar nan. Bayan ya mutu, wannan man fetur ɗin shi bai ma san daɗinsa ba. Waɗanda suka ce babu fetur a cikin ƙasar nan su suka more shi, suka yi zaluncin da suka yi har muka zo a wannan lokaci wanda fetur ɗin nan ya zame muna umda wadda ta hidda mu daga cikin wata fitina da nakasa da cin mutunci da ƙeta wadda mai jan kunne ya so ya yi mana bayan yin wannan juyin mulki. Lalle abun yabawa ne, abun a yi ta addu'a ne akan Allah ya tabbatar da waɗannan abubuwan da wannan gwamnatin take ƙoƙari ko da yaushe a kansu. Gyaran hanya ne, likitoci ne, ƙoƙarin ba da tsaro ne, da duk wani abu da kake tsammani a cikin ƙasar nan. Allah ya kama ma waɗannan gwamnatocin namu, Allah ya ƙara ɗaukaka su, ya tilastar da zukatansu ganin daidai kuma su yi daidai, ganin lala kuma su kauce ma yin lalata. Assalamu.